Domin gani a mafarki wane ne ko menene ke takura maka ko yake yaki da kai ta ruhaniya. Samun gashin angulu, hungar baki guda uku. Ka ajiye gashi ɗaya a tagar ɗakin barcinka, ka ajiye na biyu a ƙofar ɗakin barcinka, ka sanya na uku a ƙarƙashin matashin kai kafin ka kwanta. Kafin kwana 3 za ka gani cikin mafarki duk mutum ko ƙarfin makiyi da ke zama barazana ga rayuwarka. Na yi izinin wannan sirrin ga duk wanda ya tura wa groups 10, ya yi like da following, kuma ya rubuta salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a comment.
To see in a dream who or what is troubling you or fighting against you spiritually. Get three vulture, owl feathers. Place one feather on the window of your bedroom. Place the second feather at the door of your bedroom. Place the third feather under your pillow before sleeping. Before 3 nights pass, you will see in your dream the person or the spiritual force, enemy, that is posing a threat to your life. I grant permission for this secret to anyone who shares it to 10 groups, likes, follows, and writes Salat upon the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the comments. Pour voir en rêve qui ou quoi te tourmente ou te combat spirituellement, trouve trois plumes de vautour ou d'hibou. Place une plume sur la fenêtre de ta chambre. Place la deuxième plume à la porte de ta chambre. Place la troisième plume sous ton oreiller avant de dormir. Avant 3 nuits, tu verras en rêve la personne ou la force spirituelle, ennemie, qui représente une menace pour ta vie. J'accorde la permission de ce secret à toute personne qui le partage dans 10 groupes, met un like, s'abonne et écrit une prière sur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam en commentaire. لرؤية من أو ما يضايقك أو يقاتلك روحيا في المنام. أحضر ثلاث ريشات من النسر أو البوم. ضع ريشة واحدة على نافذة غرفة نومك، وضع الريشة الثانية عند باب غرفة نومك، وضع الريشة الثالثة تحت وسادتك قبل النوم. قبل مرور 3 ليال سترى في حلمك الشخص أو القوة الروحية، العدو، التي تشكل تهديدا لحياتك. وقد منحت الإذن بهذا السر لكل من يشاركه في 10 مجموعات، ويضغط إعجابا ويتابع ويكتب الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في خانة التعليقات.